Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, shugaban juyin juya halin musulunci ya ƙaddamar da wani canje-canje da kuma wani sauye-sauye, amma ba wai ƙayyarawa suka yi ba. Shugaban juyin juya halin musulunci a yau ɗin nan ya yi wani abin da duk wanda ya gani sai da hankalinsa ya tashi. Duk wanda ya gani ko kuma ka ji labari, to za ka tabbatar da cewa fa wallahi la'azim sai an yi shi kuma sai an gwabza. Ƙasar Iran ta yi abin da ta daɗe ba ta yi irinsa ba a yau ɗin nan. Shugaban juyin juya halin musulunci ya riga ya ƙaddamar da canje-canje a cikin gwamnatinsa, wato a cikin gwamnatin Iran da kuma sojojinsu, kama daga shi kansa, kama daga kan shugaban ƙasan, kama daga kan hafsosin sojojin ƙasan, kama daga kan duk wani dai wanda aka tabbatar da cewa babba ne a jamhuriyar musulunci, babu wanda bai naɗa madadinsa ba tun kafin ma su yi shahada. Daga kansa har a je waɗanda daga kansa har a kai waɗanda suke na ƙasa da su, wanda suka zama jigajigai ne ga jamhuriyar musulunci, wallahi babu wanda bai naɗa madadinsa ba, ko da rai ya yi halinsa. Kuma madadin ba wai na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu ba, kusan rawun zuwa kusan na huɗu zuwa kusan na biyar a yau ɗin nan. Wallahi jama'a, za a yi wannan aikin. Mutanen nan duk da irin shirin da suke, dan da za ku tabbatar da cewa ko nasara ko shahada ne, kuma sun kuna cewa da dai su miƙa wuyan, to fa gwara su ɗauki gwara Allah gwara ɗauki rayuwarsu. Wannan abin kaɗai ya ƙara jijjiga duniya, wanda duk wannan take-taken da duniya take yi, wanda a yau an haɗe musu baki, duk duniya kowa su kaɗai yake kallo, kuma ga duniyar ta zo ta zagaye su, kuma su take neman harata yaƙa cikin ikon Allah, ba tare da miƙa wuya ba, ba tare da nuna tsoro ba, ba tare da jin shakkar wani abu ba. Malam, duk da muna da yaƙinin cewa fa suna da abubuwan da za su kare kansu, suna da abubuwan da za su tsara kansu, suna da makaman da a yanzu duk duniya ana ganin babu wata ƙasa sama da su, kuma ba tare da sun kira wata ƙasa ta taimaka musu ba, ko kuma al'ummar wasu ƙasashen su zo su kawo musu ɗauki ba, iya su su kaɗai kawai. Amma duk da haka, duk da wannan shirin fa, a yau ɗin nan sun ƙayyara, wato sun canja madadinsu, ko da ko wasu sun yi shahada daga cikinsu, ga wanda za a ɗaura, wannan in yi shi ma ga wanda za a ɗaura, wannan shi ma in yi ga wanda za a ɗaura, wanda an yi naɗe-naɗe, an yi naɗe-naɗe fiye da yadda kuke tunani. Kuma tun daga shi karan kansa, wallahi da ina kallon labarin nan, idan kuka kula da ido na yi ja, har kuka sai da na yi, wallahi har hawaye sai da na yi, ta yadda zaka san cewa jamhuriyar musulunci ba wanda ta dogara da shi in ba Allah ba. Tana da mabiya a Najeriya, tana da mabiya a Yemen, tana da mabiya a Iraki, tana da mabiya a Lebanon, tana da mabiya a kafafen duniya, India, Pakistan, babu inda ba ta da makiya. Har yanzu ba su yi kuwan cewa duk wani wanda yake gadaran gwagwarmaya ya zo a yi da shi don ya taimaka musu ba, wallahi ba su yi ba, iya su kaɗai, iya su kaɗai ɗin nan. Kuma sun riga sun tsara komunsu a yanzu, ba abin, babu irin shirin da ba su yi ba, kuma suna kiran mayaka su shigo, sun gama shiri. Bayan sun gama naɗe-naɗen nan a yau ɗin nan, shugaban juyin halin musulunci ya ce su shigo kawai, shi yake jira, su suke jira. Jama'a, mu dage musu da addu'a, wallahi mu matsa da addu'a. Ina ƴan uwanmu mata, ina ƴan uwanmu musulmai, iyayenmu waɗanda suke bibiyar labaranmu, dan Allah ku tashi musu da addu'a. Kar a sake da addu'a. Wallahi la'azin a yanzu dai babu shirin da ba a yi ba. Sojojin ruwan ne, a'a na ƙasan ne, a'a na saman ne, a'a duk wani abin da kuke tunani, wallahi babu irin shirin da ba su yi ba. Kuma sun riga sun miƙa wuyan, ko su yi shahadan ko mutuwa, ko nasara ko shahada, ko nasara ko shahada. Kuma bi iznillahi nasara za su yi, bi iznillahi nasara za su yi, saboda ba su ake su, Allah yana tare da mai gaskiya bi iznillahi. Duk da wannan abin da shugaban juyin juya halin musulunci yayi, mu muna da yaƙinin cewa a jikinmu, a ranmu muke ganin bi iznillahi lokacin ƙasar America ne yayi, bi iznillahi lokacin munafukan musulmai ne yayi, bi iznillahi waɗanda suka zo suka gurɓata wa duniya, suka sa mana masifu masifu, lokacin su ne riga yayi. Saboda haka a sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a. Ina kira ga babban murya ga dukkan mabiya na duniya ga baki ɗaya, dan Allah a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare wannan ƙasa, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Karamakallahu, barka.
Barka.
To, 'yan kwanan nan ne aka samu wani labari da ke nuna an ga 'yan gudun hijirar Najeriya suna gararan ba a kan tituna. Wato wanda har ya kawo ake muhawara akan Wani irin shawarwari ne za ku iya baiwa al'umma, ko mu ce menene ya ƙumshi dokoki da suka shafi gudun hijira da makamantan haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna maka godiya ke mu bisa yau muna 24 ne ga watan 1 shekara 2025. A kowa riga ya sani bisa abin da ake kira kanunar daula, dokokin ƙasa da ƙasa sun yi tattalin ɗan gudun hijira. To, na farko dai abin da muke ganin ya faru ga ƙasar Nijar cin fuska ne ga ƙasar Nijar da kuma cin fuska ne ga ƙasar Najeriya ita da kanta, saboda kada daraja ne. Amma abin tambaya, ya an kai ƴan Katsina sun ka wuce Maraɗi da Damagaram a lokacin da sun ka wuce Doso, har sun ka kasance sun ka zo kuma Yamai, sun ka irin wanga tattaruwa wanda kamar yadda an ka tabbatar da an kore su? Hukuma tana da hurumin ta kori mutumin da ya zauna wurin da doka ba ta yadda da a zauna a wurin ba. Wannan kowace irin hukuma ta duniya, saboda hukuma an girka ta akan tsari. Na biyu, cewa a'a sun tai makabarta kamar ɗakin Allah, wannan ba a yi makabarta don mutane su zo su zauna ba. An yi makabarta ne dalilin mi a bisa dokokin ma sai da makabarta. Kada an ka ce maka makabarta an rufe ta sai ta shekara 40 zuwa 50, doka ta yadda a sai da wannan wuri ai gina bisa gare shi. Balle ba a ce maka a'a sai an rufe ta kwata-kwata ta shekara karan sanki, ma'ana 45 ila 50 ama an ka ce. Lokacin nan doka ta yadda a maisa wurin karuruka a sai su a yi gidaje. Na biyu, waga makabarta sun ka zo cin mutunci ne ga ƙasa, kuma bai dace ba. Shi Deutsche Welle ba mu yi mamakin ta ba, saboda kuma shi Gazzali shi da ɗan jaridan su bai iya hana abun da an ka bashi, an bashi umarni ne saboda shi matsayin shi na ƙaramin ma'aikaci, amma dole ya san da ƙasar shi ita ce mafi a'ala, ita ce mafi daraja, da cewa a'a an yi sai saboda aiki don girman ƙasar shi ya yi shi wa aikin da zai tozartar da ƙasar shi, sai da dalilin mi ƙasar shi uwa ce. Kenan ko babu ɗan da bai fatan uwarshi da albarka, amma muna fatan wannan abu da an ka rige an kai, kakkai tsammanin Nijar ba an ci mutuncin Najeriya, dan yanzu an ka tabbatar da masu ikon su Najeriya yadda sun ka bar han mutanen su ya kasance sun ka zo cikin duniya ana talla su haka nan, a cewan ba su da wurin da za su zo su zauna sai sun ta wurin da sai ɗan adam ya zan bai da rai za a kai shi can, a ce su da adda rai sun ta can sun zauna. Wannan muna fatan an yi kuskure, muna fatan a kiyaye ita ƙasa tana da daraja. Wannan image da ake yi ko image da ake ɗauka da ake yin bara, image na da ake amfanin kada darajar ƙasa. Saboda haka image ɗin da duk lokacin da ake nuna cewa ko da bisa ga hanyoyi, wannan image na da ake kira ma'anan suratul fuqara iya ake kiranta, kamar da a lalatar da ƙasa a ce a duk matalauta ne, ai ga su ko wurin kwana ba su sai makabarta. Duk Allah ya muna faɗin ƙasar Nijar, in kowa ba su da hili, ƴan Nijar Allah ya musu hili. Mun san yawan kilomita dubu nawa ko miliyan nawa a ga Nijar, ba ta kai cewa waɗansu mutane sai sun zo makabarta ba. Wannan abu in ka dibe shi akwai shiri cikin abun. Saboda muna fatan in an yi kuskure a nemi, an yi kuskure a nemi yafiya, sai tuga su ƴan Nijar daga aiki. Kuma ina kira ga sauran su abokan aikin shi waɗanda ga wa sauran radiyuka cewa mi ayyuka su kiyaye darajar ƙasarsu, ta yi daraja duk abin da za su samu. Kenan in sun ga abu zai ɓata sunan ƙasarsu, suna a'a su ta su aikata shi, cewa mi dan kuɗin da za su samu ba ƙaramin tsinuwa za su samu ba, kuma ƴan ƙasarsu za su ramu musu. Saboda haka za a ga laifinsu, saboda dalili dai ba jahilai ba ne. Na biyu, sun san kuma kimar darajar ƙasa, kuma waɗanda ga sa su aiki na in an ce a wa ƙasarsu su ba su yarda. To muna fatan cewa wannan abu da ya kasance a nemi gafara gare shi, kuma lokacin nan a kiyaye da cewa ba ma shi ba. Ita Deutsche Welle da yawa ƴan Nijar in kana saurara kana ganin suna a take ɗin abubuwan da take faɗi ga Nijar ko yaushe, kamar tana mai da raddi ne kamar abin da baya da kyau. Muna son don Allah a gyara mu abin da muke fa yanci na wani albarkar baki muna bukatan ga kowane ɗan ƙasa, ga kowane ma'aikaci, amma fa darajar ƙasar mu zahiman darajar komi. Abin da muke fata wanga abu an kai bincike gare kana dibi daga image ɗin shi, ba image ne ba wanda za a ce maka ɗan gudun hijira takarda ake ba su da cewa sun zo gudun hijira, ina takardun da gare su, wace ƙungiya ce ta tarbe su, tunda sun ce waɗansu ƙungiya ta zo, ina hotunan ƙungiyar, yaushe ne ta zo, wani lokaci na ta zo, kuma suwa a shugabanni, tunda ƙungiya ta izo mutane komi zaman su ragaitacci sai an ce ga wanda an jagora. Muna son haka, amma mu abin da muke fata In kuskure ne Gazzali ya yi, ya kiyaye da kuskure abu ne mai haɗari da sunan ƙasa. Muna fatan cewa gwamnati ya tabbatar da ƙasa ita ce gaban komi. Duk ɗan ƙasa in bai san girman ƙasa ba, to ba ɗan ƙasa ba ne. Muna fatan cewa a kiyaye yawan ga abu da an kai cin mutuncin.